Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.
Ya kauce hanya ya taɓe din mai suka ga sahabbai.
Su ne Allah ya yaba sosai a
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Zauren Malama. Shirin Zauren Malama shiri ne wanda gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu. Ba tare da bata lokaci ba, za mu haɗa ku da wani shahararren malami kamar yadda muke zantawa a wannan zaure da kowane malami wanda ya shafi alƙaryar wannan lafiya ta ƙasar Najeriya da Nijar. So ba tare da bata lokaci ba, muna tare da Malam Hassan Hassan kenan. To Malam Hassan, barka da zuwa cikin wannan shiri na Zauren Malama.
Barka ka dai.
Na'am. To masu kallon mu za su so su ji irin menene kai musamman ga tafiya ta malama da kuma ba da gudunmawa wajen wato ɗauki ba daɗi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mamu koyi da mu yi koyi da ku malamai da kuma wato magabata.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم وبعد السلام alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna ma Allah godiya. Kuma kamar yadda mai gabatarwa ya ce malam, a'a, ba malam bane ba, almajiri ne, almajiri ne mai neman sani.
Masha Allah.
Domin in ana neman malamai mu ba a kiran mu, amma in ana neman almajirai to muna cikin almajirai. Don haka sanadi da abubuwan da ke faruwa musamman a cikin ƙasashenmu na Afirka, to ba abin da za mu ce sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan abubuwan da muke gani suna faruwa, musamman in ka danganta su da addinin Musulunci, addinin mu, to za ka ga duk an sha bamban, mun yi nan, jama'a sun yi nan. Wannan shine abubuwan da ke faruwa. Kuma bisa ga koyarwar Sayyidina Rasulullahi, yana gaya mana, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce wa ma aina da Rabi sallallahu alaihi wasallam fil Makkatil Mukarrama wa makasa fiha hatta kana ma kana li rabbi wa makasa fiha hatta yazna rabbahu bin huruj ila Madinatil Munawwara. Mun yarda, mun aminta Allah subhanahu wataala ya aiko mana da Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zamto shine shugabannin annabawan da za su zo, kuma dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo mana da shi koyarwa ce, ya zamto ilimi ne ke bamu. Saboda in ka duba ga tafiya daidai da shiga kewaye, Allah subhanahu wataala bai bar mu haka ba sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ga yadda ake, ga yadda ake, domin mu zauna lafiya, mu koyi addini. Kuma muna ba Allah godiya da Allah ya kawo mu cikin al'ummar Muhammad Rasulullahi Dukkan annabawan da Allah subhanahu wataala ya halitta a ranar tashin alkiyama, dukkan sai sun zo ta ƙarƙashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah zai je jin su kuma mu tafi aljanna.
sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Su dangane da abubuwan da ke faruwa a ƙasashen mu na Afirka, musamman ƙasar mu Najeriya, wanda na sani ba abin da za mu ci gaba da yi sai istighfari. Abu ɗaya ne makamanta a rayuwa, mun sa duniya gaba. Wallahi duk mutanen da muke faruwa, muke rayuwa cikin Najeriya, musamman ƙasa ta Najeriya da na sani, musamman jihata ta Katsina, mun mance da Allah, mun yi butulci a rayuwa. Mutane yanzu wallahi azim in ka duba a rayuwa, musulmi ya fi fifita makaranta ta boko fiye da makarantun addini da ake ginawa, islamiyoyi, makarantun tsangaya na karatun allo, wallahi duk an basu. Yanzu idan malami zai zo ya ce, malamin Arabic zai ce ka so ma ɗanka ƙawa'idi ko Ahalari ko Ishmawi ko Izziya, ko ka kawo mashi, ka so mashi Alƙur'ani, ana iya kai sati ɗaya, biyu, uku, huɗu baka siya ba. Amma a makarantu, musamman private school da ke muke da su a cikin faɗin ƙasar mu Najeriya, yau za a rubuta ma ɗanka littafi a ce ya kawo, wallahi sai ka yi ƙoƙarin da za ka kawo.
Gaskiya ne.
Musamman ɗa za ka ji an ce ba a biya mashi kuɗin tam ba, sai ka ga uba duk yadda zai Ya ga ya biya wannan kuɗin tam ɗin don ya zauna lahiya, ɗan shi ya samu ilimin ciyar da kansa abinci. Ba a ce haramun ba ne ba ilimi, ka samu ilimin addini, ka samu ilimin da za ka ciyar da kanka abinci, ka jibilci rayuwanka har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala ya rubuta maka, halaki ne. Amma ya dace mu ba addinin mu ƙarfi. Abin da muka saki kenan, amana ta yi karanci. Yanzu mutum ne za ka ba shi amana, amana za ka ɗauka ka ba mutum, za ka ga ta gagara
Gaskiya ne.
Musamman irin abubuwan da ke faruwa yanzu a cikin wannan zamani na garkuwa da mutane, na cin amana, cin zarafi, yin fyaɗe mai ƙananan yara da sauransu.
Gaskiya ne.
Wannan duk ya ta'allaka da barin Allah da aka yi.
Gaskiya ne.
Rashi ba mai istighfari, ba ma taimakon marayu, ba ma taimakon makwabtanmu, ba ma faɗin alkhairi ga junanmu.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da mutuwa da ranar kiyama ya faɗi alkhairi ga mutum ko ya shiru. Can kuma ya ƙara ce min husnul islamul mar'i tarkahu ma la ne, barin abin da babu ruwanka a ciki shi yafi zama alkhairi gare ka. Domin abubuwan da mutane ba su gani ba, ba su tunani kan shi, Allah ba zai iya tashe da mu ba bayan mutuwar mu. Sai ka zo dan uwanka ne, Allah bai isa ya ma dan uwanka arziki ba, sai ka yi mai hassada, ka ɓata shi ga wani, ka ci zarafinsa, ka nemi kai duk yadda za ka ga bayan shi, shi kake so a rayuwa. Yau shi za mu ci gaba a ƙasar mu Najeriya?
Gaskiya ne.
Dole bala'o'i su yi yawa a cikin al'umma, Fasadi yayi yawa.
Al'umma.
Ka duba ga yadda ake kashe-kashen mutane yankin Batsari, Safana, Dan Musa, Zamfara da sauran ƙasashen mu na Najeriya. Wala wannan duk yana da alaka da rashin riko alkawari, mun saki, mun bar addini, mun bar Allah.
Na'am. To malam, kamar yadda kuke da ƙungiyoyi na addinin musulunci wanda ya haɗa da kamar irin su Munazamati da kuma sauran wato gidauniya ta taimako na malamai, wanda kuma ana gina su ne don al'umma. Akwai wani tunani da kuka taɓa yi ko kuma kuke cikin yi a ƙungiyarku, ko kuma wani tunani na ganin cewa a shi wannan al'amari an ga cewa ya za a yi a cimma galabarsa?
So alhamdulillahi, da kwai tunani da muka yi da dama ne da za a taimaki al'umma, ne da za a yi a ci gaba, amma abubuwan suna citira. Abu ɗaya ne biyu. Malam Musbahu, ka kula, yanzu rayuwar nan wallahi mutane tallar aƙida suke ba tallar addini ba.
Gaskiya ne.
Dan izala in ba izala kake ba baya tare da kai. Dan ɗariƙa in ba ɗariƙa kake ba baya tare da kai. Dan shi'a in ba shi'a kake ba, duk gaskiyar da ka faɗi akan addini ba sauraron ka zai ba. Haka yan ahalul qur'an, duk gaskiyar da ka faɗi in dai ba tare kake da su ba, kai ba mutumin kirki ba ne, ba za su ganka da kima ba da daraja a fuskan su.
Gaskiya ne.
To duka abubuwan da ya zo ya dagula lamura kenan. Mu kaje Allah subhanahu wataala ce mana wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu yi riko da igiyar Allah, kar mu sake mu rarraba. Wallahi wannan rarrabai da muka yi, wancan ya ce dariƙa, wancan ya ce shi'a, wancan ya ce izala, wancan ya ce Kalakato, wancan duk ga sunan, wallahi shine yasa muka tsinci kanmu cikin wannan halin.
Gaskiya ne.
Mutunta junan mu zakari shekaru baya da suka wuce lokacin muna yara, abun ba wani da daɗewa ba, shekara 30 zuwa 35 zuwa 40 a baya, mutum ɗaya a cikin unguwa ya isa ya control ɗin cikin unguwa.
Gaskiya ne.
Kuma yaro dole ya tashi je makaranta addini. Yadda muka yi karatun addini a ba ba zan iya manta ba, wallahi tallahi gidanmu mun tashi wala faharan ba alfahari ba, mun tashi tun muna yara muka zo sai da muka haddace alkur'ani. Gidanmu ba mu san sana'a ba. Muka tashi bayan mun haddace qur'ani aka tura ni Nijar, na je wajen wani malami aka sanya mun wasu littattafai, na ka gama da su, na dawo ina murnar na dawo gida, kuma aka ƙara ɗauka ta aka jefa ni wata ƙasai, kuma can ma in je in samo ilimi na tafsir, kuma shin ma na je na samo ilimin, na dawo gida ina murnar na dawo gida, sati na ɗaya a cikin gidanmu kuma aka ƙara falla ni.
Ikon Allah.
Amma malam Musuwa, abin da zai baka mamaki, duk cikin neman ilimin nan, wallahi da azimu sana'a niki, na yi sana'a tura baro.
Ta tura.
Tura baro wannan kai dako.
Ikon Allah.
Na yi ta. Na yi sana'ar yankan kumba.
Ikon Allah.
Na yi sana'a kai cikin sana'o'i da muke, har wani na haɗu da shi wanda ya koya min sana'a ta ɗaukan hoto. Wai ka san duk dalili? A dan a tsira da mutunci.
Gaskiya.
Saboda a rayuwar nan duk in ka ta'allaka da wani Cewar cin ka, shan ka, sutura ka, kula da lafiyan ka shi zai maka, wallahi azim ba zai iya ɗaukar nauyin ka ba na wata 2 zuwa 3. Allah kaɗai ne zai iya maka wannan.
Gaskiya ne.
To har gobe kiran da muke ga al'umma, kada a sake a yi karatu babu sana'a.
Gaskiya ne.
Haka Maulan mu Shehu Ibrahim Inyass yake gaya mana radiyallahu ta'ala anhu a cikin wani littafin sa da yake cewa Rafa'ul Manam amma rafa'a wa qabala ibtida bi sayyidil anam. Ka kawar da zargi ga dukkan musulmin da ya daga hannu ya kabbara harama, ya sujudi, ya dago daga sujudi, ka kawar da zargi gare shi, kaka sake ka zarge shi da wani abu. Kaka sake ka zarge shi da wani abu. Duk abin da yake kai dai ɗauke shi mutum ne kirki. Amma in ka ɗauke shi mutum, kai ma rana wani zai ɗauke ka mutum ba kamata dini tunanin wa bi kai Allah zai ta kai nan tunanin duk abin da kai sai an maka. To yanzu ba ka da abin da ke cikin malamai, musamman almajirai, irin hasada. Hasada, wani kaza ne. In ka kula a baya, dukan annabawan da Allah subhanahu ta'ala, su Yaqubu, su Ismail, su waye, kowane zai taso sai Allah subhanahu ta'ala ya bashi sana'a yi.
Gaskiya ne.
To yanzu malamai, wasu almajirai sai su zauna babu sana'an yi. Wai ka zauna kai malami ne, baka da abin da zaka riƙa sana'a kana yi.
Gaskiya akwai damuwa.
Kai almajiri ne, wai karatu kaɗai kake ta zuzura karatu ba. To in kana son sabulun wanka, in kana son omon da zaka yi wanki, in kana son hidimar abincinka, ya za a yi ka ciyar da kanka?
Gaskiya ne.
To ni kiran da nake ga al'umma, musamman gare mu almajirai, yan uwa almajirai, wallahi duk abin da muke mu koyi sana'a. Wallahi karatu bai yiwa na addini, na boko ba tare da sana'a ba. Kar ka tsaya ka saurari cewa sai gwamnati ta baka aiki. Rika sana'a ka koya, kilan kai ma ƙarƙashin ka wani zai zo ya ci.
To mun gode ƙwarai da gaske, Malam Hassan Usman Rayo, da wannan gudunmuwa da ka ba mu a cikin wannan shiri na Zauren Malama. Malam, a ƙarshe-ƙarshe za mu so kasancewa al'umma suna buƙatar wasu abubuwa, musamman yadda ake ciki wannan yanayi na tsadar rayuwa, musamman idan aka yi maganar ɓangaren abinci shine ya fi ba al'umma, jama'a da dama matsalar rayuwa. So akwai wani nazari a ilmance ta fuskar addinin Islama wanda ya kawo wani abu da zai sa mutum ya samu sawaba a cikin irin wannan nazari da ake ciki da kuma rayuwa?
To alhamdulillah da kwashi.
Na'am.
Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu.
Gaskiya ne.
Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah subhanahu ta'ala ya ishe mashi komai.
Gaskiya ne.
Wallahi kar kai tunanin in ina tare da gwamna wani zan yi arziki. Kar kai tunanin ina tare da malam wani zan yi arziki. Kar kai tunanin ina tare da mai martaba ko shugaban kasa ko wani attajirin da ke garin ku. A'a, arziki Allah subhanahu ta'ala ke ba da shi. Kai dai ka tashi ka nema, ka yi sana'a. In ka tara karatu, to tashi sana'a in kuɗi kake nema. Idan karatu kake zo, je ka makaranta. In kuɗi yake so, shiga kasuwa.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, mun ga sayyidina Rasulullahi da yake zuwa Sham, wadda yanzu ake kiranta ƙasar Misra, Syria, wadda yaƙi ya addaba yanzu. Mun ga yadda yake zuwa yake kasuwancinsa a wurin. So mutane su tashi su yi sana'a. Kada a zauna a ce sai gwamnati ta baka, sai gwamnati ta yi kaza ɗinka. A'a, ka tashi ka yi karatu, ka yi sana'a. Kuma duk abin da ke faruwa na ƙasar nan, wallahi rashin aikin yi ne.
Gaskiya ne.
Rashin aikin yi ne. Matasan mu ga sunan sun zo, wasu sun yi karatun babu aikin yin, wasu sun gama digiri, ga masu degree holders nan da dama, ga su masu diploma, musamman ma yan masu secondary ɗin nan sun zama ruwan dare. To Najeriya an mata yawa, an ma Najeriya yawa, kuma gwamnatocin namu ba ta talakawansu suke ba, tunaninsu dai su ya za su ci rayuwarsu su tafi. To kiran da nake ga al'umma, wallahi wannan abubuwan da muka samu na insecurity ɗin nan, wallahi rashin sana'a yi ne.
Gaskiya ne.
Inda za mu riƙa kirkirar sana'a, yaron kana makaranta ka taso, da ya taso ya ce wajen bakanike. In ya taso yaron ka yana karatu, ko da ya taso kai shi wajen tela ya koyi dinki. In ya taso yaron ka kai shi wajen wani makeri ka ce ya koyi sana'a, kaga in abun bai a samu saukin shi ba.
Gaskiya ne.
Wallahi mun yi sakaci, ba ma istighfari. Wallahi mun kai Allah ƙarshe, shi yasa wannan kashe-kashen a doron ƙasa ya faru. Wallahi azimu, duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe mishi komai a rayuwa. Kar kai tunanin ina tare da shugaban ƙasa zan samu arziki. Ba mai iya baka abin nan. Abin da ya kawo ƙarshen ƙasar nan kenan, hassada.
Gaskiya ne.
Hassada. Mutumin da ya taimake ka yi maka hanya, mutumin da ya taimake ka ya baka sana'ar yi, mutumin da ya taimake ka ya dora ka bisa daidai, mutumin da ya taimake ka ya baka ilimi, yanzu ba wanda zaka yi gaba da shi sai shi.
Gaskiya.
In kaga Allah subhanahu wataala ya canza mai hula, riga, Ci gaba da hasada da shi kenan. Ya zama abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana cikin mukutal hadisi, hadisi ne cewa mutum da in kana da baƙin ciki a cikin zuciyanka daidai da ƙwarin zarra, ba za ka shiga aljanna ba.
Ikon Allah.
To yanzu abin da ya mamu katutu a zuciya kenan, musamman mun lahiyar mu ta Afirka.
Gaskiya ne. To mun gode ƙwarai da gaske, Hassan Usman Rawa, yau da wannan gudunmuwa da ka bamu. Mun gode ƙwarai da gaske. Sai kuma za mu dasa aya saboda ana gwada mana lokaci yayi halin nasa. To malam, kamar a ƙarshe dai muso ka ƙara ba da jama'a ko ka ƙara masu wani ɗan ba ko goro na ganin cewa a sanin ku na fahimtar ku na malamai, akwai kila wata baiwa ko kuma wani abu na ɗan adam wanda idan ya gan shi cikin kila kunci, kila akwai wani faraga, ko kuma in ya yi laifi ya tuba, ya abin yake dai, malam?
To alhamdulillah, har gobe dai abinda zan ƙara ce maka, almajiri ne ba malami ba.
To malam.
Almajiri ne.
To.
Alhamdulillah, ba zan iya manta ba, ciki muna da wata ƙungiya da muke da ke nan jihar Katsina, Shababu Ɗariƙa ta Tijjaniya Awareness, wanda ni ne shugaban matasanta. Har gobe in za mu yi zama da su ina cewa jama'a ku riƙe sana'a, kar ku je ku yi ta karatun addini, ku yi ta karatun boko, ba ku koya ma 'ya'yanku sana'a ba, ku kuma ba ku sana'an nan. Dan malam Musbahu, duk wanda zaka dogara da shi, gobe baka ci, jibe baka sha, gobe ka zo baka 5,000, jibe baka 5,000, wallahi ba inda zaka je.
Gaskiya ne.
Daga rana wata rana in ka zo cewa za a ce bayanan.
Gaskiya ne.
To kiran da nake ga 'yan uwa musulmai, mu riƙe sana'a. Mun rasa abu ɗaya, biyu zuwa uku. Mun rasa alƙawari, mun rasa amana, mun rasa zumunci. Mai kuɗi in ka je mai zumunci zai ga cewa abin shi kake nema. Mutumin da ka yarda da shi ka bashi amana sai ya ci maka amana.
Gaskiya ne.
Musamman yanzu uwa ce za ta haihi ɗa tara, za ta riƙe ɗa tara, amma ɗa tara ba zai iya riƙon uwa ɗaya ba. Uwa ta haihi ɗa tara, ɗan nan tara ba za su iya ɗauke ma uwarsu ba duk abin da take so a rayuwa har ta koma ga ubangijinta.
Gaskiya ne.
Amma ita za ta iya jibiltar lamuransu da rayuwarsu har ƙarshen rayuwarsu. Ka ko mun samu matsala.
Gaskiya ne.
Da haka mutane mu ci gaba da istighfari, irin ayyukan da muka yi na badala, ayyukan da muka yi na kuskure, Allah Ubangiji ka yafe mana su. Allah Ubangiji ka dube mu da idan ka na rahama, dan girman ka, dan girman zatinka, dan isar ka, dan ikonka, dan mutuncin mai mutunci, annabinka, amininka, zababbenka, wanda ka girmama shi ka bashi Alqur'ani mai girma. Allah muna tawassali da Annabi Muhammadu. Allah duk kurakuran mu Allah ka yafe mana. Allah kakka dubi ayyukanmu, Allah ka dube mu don hasken zuciyar Annabi Muhammadu ka yafe mana. Bala'o'in da ke faruwa a ƙasar mu Najeriya, Allah Ubangiji ka kawo mana ƙarshen su dan isar mai isa Annabi Muhammadu.
To mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri na Zauren Malama, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za ku ji ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, ni Misbahu Abubakar da abokan aiki na nake cewa mu lafiya.
Bayin Allah ne zaɓaɓɓu in ji Alƙur'ani.
Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.
Ya kauce hanya ya taɓe din mai suka ga sahabbai.